To, ga zazzafin martanin ƙasar Iran game da harin da Amerika ta kai mata a jiya Asabar. A gurguje, ga waɗanda ba sani ba, a jiya Asabar Amerika ta kai hari kan nuclear site guda uku na ƙasar Iran, wanda tun a fara da Isra'ila ake wannan yaƙi, amma Amerika ta shigo cikinsa. To, a safiyar yau ne fa foreign minister na ƙasar Iran ya bada sako a kai wa mutanen Amerika. A ce wasu wannan harin da Amerika ta kai musu cin fuska ne, kuma ba zai haifar da zaman lafiya ko kuma ɗa mai ido ba. Kuma allegedly ministan ya ce akwai illoli da yawa da za a daɗe ana tattauna su game da wannan lamari. To, wannan jawabin ma na zuwa ne daidai lokacin da Iran ta ƙaddamar da sabbin hari kan tsakiya da kuma arewacin Isra'ila. Duk da yake har zuwa yanzu ba a ji Ayatullahi Ali Khamenei yayi magana ba, amma iya wannan sako daga ministan na nuni da cewa ƙasar Iran ta ga saƙon Amerika kuma ta rubuta shi. Saudi Arabia kuwa condemning wannan hari te kamar da ta saba a cikin wannan wasiƙar. Amma ko suna ganin cewa this is not enough for Saudi Arabia, wannan lokaci ne da ya kamata a yi wani abu. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗa Amerika ba so ɗaya ba kada su kai wannan harin. Haka shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un. Yanzu da Amerika ta kai wannan harin, ko me zai iya faruwa? Mu haɗe a bidiyo na gaba.
Kaji wani minista, kaji wani katon makaryaci. Wai Najeriya ba ma tsoron kowa a mulkin Tinubu saboda muna da jiragen yaƙi 35. A gidan ubanwa? A gidan ubanwa muke da jiragen yaƙi 35? Kai, kaji mutanen nan suna nema su ja mana masifa ko? Muna ɗan zaman lafiya. Kai, wahalan da kuka samu fa na yunwa da talauci ma ta ishe mu. Wai Najeriya ba ma tsoron uban kowa, mu jiragen yaƙi 35, ubanwa za ka tsokano mana? To, ubanwa kake so ka tsokano? Kaji makaryaci ko? Wai mutane kun girma amma ba ku daina. To aje, na yadda kuna jiragen yaƙi 35, amma su Bello Turji suka gagare ku a daji a Najeriya. Ko dai yaran ku ne su Bello Turjin? Yaran ku ne, shi yasa kuka bar su yi abin da suka ga dama. Kai, ka ji wani tsabar rainin hankali da rashin kunya. Dan wannan ma ya zama rashin kunya wallahi. Kai fa, tun muna ba ku girma fa, yanzu fa mun fara muna ji a jikinmu mu daina ba ku girma. Yau ga wani rashin kunya. Mu ba mu tsoron uban kowa a mulkin Tinubu, muna jiragen yaƙi 35, amma su Bello Turji suka addabi ko su dan Alaro ne, su waye suka addabi state kusan nawa, Boko Haram suka addabi state. Kai, ka ci sa'a wallahi, da na kuntuma maka mai tsadan da kai da shugaban naka na kusa da kai. Jirgin yaƙi 35, har kana da bakin faɗa? Haba minista, har kana da bakin faɗa? Abun kunya, abun kunya. Cikin ƙasanku da 'yan ta'adda wanda suke tsirari na cikin ƙasanku sun gagare ku, wai amma ka fito kana tunƙaho ba kwa tsoron uban kowa a mulkin Tinubu saboda kuna da jiragen yaƙi 35. Kuna jiragen yaƙi 35 saboda su Bello Turji, su Ado Alero yaran ku ne, shi yasa kuka rabu da su dama. Ashe kuna jiragen yaƙin kuka rabu da su. Sai dai ku rinka kiran su a yi zaman sasanci da su, an gama zaman sasanci su tattara makaman su koma da shi jeji. Lokacin da kuka ba su umarni su ci gaba, dama 'yan aikin ku ne su. To kuna jiragen yaƙi ne kuke jira da su? In banda 'yan aikin ku ne, ba kwa so ku yi asaran su. Mun gaji da wannan rainin hankalin fa, mun gaji da wannan rashin kunya. Wallahi lokaci yayi, kusan cewa lokaci yayi. Yanzu duk abin da kuka faɗa sai mun mayar muku, saboda ba ma tsoron ku wallahi, Allah kawai muke tsoro. Duk abin da kuka faɗa sai mun mayar muku, Allah muke tsoro. Wai ba sa tsoron kowa a mulkin Tinubu, suna jiragen yaƙi 35. Wannan ma abun kunya ne wai a ce wai daga bakin ministan Najeriya wannan maganan yake fita, kuma 'yan ta'adda sun ishi Najeriya. Allah.
Ya ce da a ce ina da sojoji waɗanda za su iya yaƙar Isra'il, da tuni ni ne zan yaƙe su, amma tunda ba ni da su, ni ɗan jarida ne wanda ba kowa ne ya san fuskata ba, don haka zan tsaya kai da fata domin in tabbatar da cewa Isra'il ta je ƙasa, saboda a faɗan da suka yi da Palestine sun kai yarana da yawa ƙasa, sun kashe min yarana da dama waɗanda muke aiki da su. Sakamakon wannan dalilin ne yasa ba zan gafarta musu ba. Duk yadda zan yi in bawa Iran labarai na sirrika wanda zai tabbatar da cewa sun samu nasara, zan yi iya ƙoƙari na domin in tabbatar da cewa Iran sun samu nasara akan Palestine. Ya ce kai ne kake dillancin labari domin ka samu kuɗi. Ya ce ni ina da hanyoyi da yawa wanda muke samun kuɗi da ni da yarana, kuma hanyar da babu cuta ko cutarwa a ciki muke samun kuɗi domin mu biya wa kanmu bukatunmu. Amma kai dai ka ji kunya, kuma ni bani da lokacin baka amsa. Wannan ma dalilin da yasa na faɗa haka saboda ka matsa domin in yi magana a kanka. To na yi, ni sunana Mr. No Name, babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda sunana yake. Don haka ka ci gaba da labaranka, ka fita daga hanyata. In ba haka ba zan baka mamakin da baka.